Ngafalewol ɓalewol. To woodi waɗooɓe ɗum nder mooɗon, ɓe mbolwane, ɓe ngurto ɗum, ɓe nana ɗum, naa ɗum gikku Fulɓe. Naa ɗum gikku Fulɓe. Pullo ɗon bano ngafalewol danewol, ko meemi ngol fuu, sey ɗum wanga jaawɗum, naa bano mo ngafalewol ɓalewol. Mo ngafalewol danewol, ko meemi ɗum fuu, nyam manja to meemi ɗum, liwo to meemi ɗum, goɗɗum to meemi ɗum, ƴi'el to meemi ɗum, ɗum e ɗo sey ɗum wanga. Naa bano mo ngafalewol ɓalewol. To Pullo ngafalewol danewol, ko waɗi fuu, sey ɗum wangana yimɓe, ndaa on Fulɓe on ngaɗa kaza, ndaa on Fulɓe on ngaɗa, on bonni inɗe meeɗen. Haa ma ɓe ɗon ngaɗi ko fartuki e lesɗeeji luttuɗi, lesɗeeji meeɗen. Ko ɗum wonnaaki maajum. E goonga ko Fulɓe ngaɗana kam wooɗa. Pullo walaa ko anndi kañum, hakko ma Pullo jooɗiiɗo ladde, walaa ko anndi sey dabbaaji muuɗum. To o hendaama e dabbaaji maako ɗin, ɓe ngujjii ɗi, ɓe ndilli ɗi e maaji, ɓe dari, walaa ko o waawi, sey dabbaaji ɗin tan o wanduno. Hannde walaa dabbaaji ɗin, walaa demal, walaa sana'a, naa dabbaaji ɗin hanji woni komay maako. Jooni bo ɗi ngaɗa ɗi ngujjaama. Nden ɗum waɗi rellere sa'a bo, hanko nde ɗum wujji na'i maako, o tawdaaka e iimaanaaku, hakko iimaanaaku maako hisnay mo hoyki huundeeji kalluɗi. To heddi o walaa ko o woodi, o walaa no o waɗa, sey halluɓe pooɗi mo, ɓadini mo, ɓadini mo, ngaɗi ka ekkitingo mo kuuɗe kalluɗe, ɓe ngaɗi ka hoyuki bindigaaji, eɓe paɗɗa yimɓe, eɓe ngujja yimɓe. To Fulɓe ɗon ngaɗa ɗum. Woodi leƴƴi fuu ɗon ngaɗa ɗum, amma ɗum Pullo ɓuri wanguki. Ɗum e jam wi'a wano mo ngafalewol danewol. Ko meemi ngol fuu ɗon e ɗon sey wanga, naa bano mo ngafalewol ɓalewol. Useko ni, useko ni, kule Allah, ɗale wonnuki inɗe meeɗen onon Fulɓe. Kule Allah, ɗale wonnuki inɗe meeɗen. Kule Allah, to wonni inɗe meeɗen, mbi'i enen ngoni fasotooɓe, enen ngoni faɗɗooɓe yimɓe, enen ngoni nanngooɓe yimɓe e fasito woɓɓe. Ɗum fuu maajum naa ɗum gikku juulɗo, naa ɗum gikku juulɗo, naa ɗum gikku juulɗo. Pullo e woni fuu o juulɗo. E mo woni fuu o juulɗo, ko o anndaa juuldam ko ni on ko ƴewata o keefeero, Pullo. A inndirtaa mo yiɗde annabiijo, a inndirtaa mo juuldam ko maako, ko o juulata. Kadi amma jooni lattu on ɗum bonana e ɗin inɗe meeɗen, way enen ngoni wuyɓe, enen ngoni fasotooɓe, enen woni ngaɗooɓe goɗɗum wiyete kidnapping, enen woni waɗooɓe ko halli fuu. E Fulɓe bo, subhanallah. Useko en tuuban Allah, en tuuban Allah, ɗen gikkuuji kalluɗi ɗi. Ɗi kaandaa e Pullo, ɗi kaandaa e dimo, ɗi kaandaa e Pullo, ɗi kaandaa e dimo. Pullo ko anndira diina muuɗum, e semtuki muuɗum, e na'i muuɗum. To ko ɗum ɗo waɗi, ɗum waɗi rellere sa'a, sey ɓe kendi e na'i ɗin, ɓe ngujji ɗi, ɓe ndilli. Ɓe ɗali on, walaa ko jogiiɗon, naane ma na'i ɗin jogiiɗon, ɓe ngujji ɗi, ɓe ndilli. E halluɓe kooci on, ekkitini on kalluɗum, ɓe ɗum inɗe mooɗon tan nanete nder ɗon, hamɓe halluɓe hooci on ɓe inɗe maɓɓe, inɗe maɓɓe nantaake nder ɗon. Subhanallah, useko ni, useko ni. Kule Allah cemte, kule Allah cemte, to on ngari huunde cemtini, cemtini ɗum. Subhanallah. Kule Allah, tokke moodiɓɓe kirki'en, ɓe ngaɗa huunde cemtini ɗum. Kule Allah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة وسلام على المرسلين والحمد لله. Da Hausa.
Wannan matsalar tsaro wanda a baya ba a samun irin wannan matsala a ƙasar nan.
Wanda na faɗa a cikin Fulatancin, na ce mu Fulani babu kafiri a cikin mu. Aka da mutum da yana halin kafirci, amma ba zai yarda ya ce shi kafiri ne ba. Bafulatani ba zai yarda raba shi da Annabi Muhammadu ba. Ko baya sallah dai shi dai wai mutum Annabi Muhammadu ne. Wai shi musulmi ne, ko baya sallah. Abin da ya gada kenan shi da musuluncin da son Annabi, abin da ya gada kenan. Ko bai yi karatu ba. Aka yi rashin sa'a. Su Fulani ba abin da suke da shi sai shanunsu. Shanun su ne sana'arsu, shanun su ne rumbunsu, shanun su ne dukiyarsu, shanun su ne gonakinsu. Sai miyagu suka sace shanun suka bar su ba wani abu a hannunsu. Ba wani abu a hannunsu. Mutum ko dole ne ya zama Wanda yana da jiki mai neman abinci dole ya samu abinci ya ci, dole ya samu abin da zai rufe jiki in ya ci abinci, dole ya samu inda zai fake. To sai aka samu miyagu suka koya musu wani abu wai shi ya kashe mutane da ɗebe abinsu da kuma kame mutane kidnapping sai an biya kuɗi. Wato yadda aka yi musu kenan su ma sun rama, tunda aka sace musu shanu suka zama ba wani abu a hannunsu, to su ma suna ramawa. To shi Bafulatani, kamar yadda na faɗa da Fulatancin, kamar farar riga ne. Duk abin da ya taɓa rigar nan da nan sai ya bayyana wa mutane. Miyan manja in ya taɓa rigar, jini in ya taɓa rigar, miya wani abu in ya taɓa rigar, nan da nan za a gani, ba kamar bakar riga ba. Mu Fulani ba mu gaji waɗannan abubuwan kunya ba. Abin kunya ne wa Bafulatani ka ga yana sata. Bafulatani ya yi sata, a'udhu billahi. Bafulatani ya yi sata. Bafulatani ya fashi. Bafulatani ya kisan kai. A'udhu billahi. Bafulatani bai gaji waɗannan halaye ba, halaye ba ne. Miyagu ne suka koya muku bayan an raba ku da shanunku da kuke dogara da su, ba ku san kowace sana'a ba sai shanu. To an sace shanu, an bar ku ba komai a hannunku. Sai aka yi rashin sa'a, miyagu waɗanda cikin wanda suka sace shanu sai suka dawo kuma sai suka sace ku. Suka je suka ɓata muku hali, suka zama ku ne masu fashi, ku ne masu kidnapping, ku ne masu dukkan mugun aiki. Sunan ku ake ji kamun a ji sunan waɗancan masu yin abin. Wanda suka koya muku.
Wani hanyoyi ne kake ganin ya kamata hukumomi su bi domin samun mafita?
To, abin da za a yi yana da wuyan yiwuwa don zamani ne na siyasa. Siyasa kuwa kana da 'yancin kai komai, kana da 'yancin ka faɗi komai. To yanzu an raba su da gonakinsu shine shanunsu, an raba su da rumbunansu shine shanunsu, an raba su da sana'o'insu shine shanunsu. Da aka yi rashin sa'a, su wanda suka sace masu shanun nan sai suka dawo su ma sai suka sace su, suka kai su suna koya musu mugun hali irin nasu na sata ɗin, na kashe mutane ɗin, na kidnapping, sace mutane sai an biya kuɗi ɗin. Ya zama ba a jin sunan kowa sai sunan Bafulatani, don shi bai gada ba, ba sha'aninsa ba ne. Don Allah, don Annabi, Fulani, don Allah, don Annabi, ku rufa mana asiri, kun ɓata mana suna, gashi ana koran mu ko ina kamar mu ba 'yan ƙasa ba. Subhanallah, duk wannan mugun hali, masu yin mugun halin nan duk halinsu, sunansu baya fitowa sai sunanku, saboda ba ku gaji abin da kuke yin ba. Komai ƙanƙantan ku a cikin mutanen, sunan ku za a ji don ku ba ku gada ba. Saboda haka don Allah ku rufa mana asiri mu Fulani, ku gyara mana sunayenmu, maimakon ku ci gaba da ɓata sunan Fulani. Mu ne 'yan fashi da makami, 'yan fashin daji, mu ne masu kidnapping, mu Fulani, mu ne masu mayagun ayyuka, duk abin da mu gada ba. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu.
Daga ƙarshe, Allah ya ƙara maka lafiya. Wani shawari da ka ba ma hukumomi ko gwamnati a matakai daban-daban, tun daga matakin jiha da ƙaramar hukuma da kuma ƙasa baki ɗaya?
To, ina jawo hankali musamman na Fulani, kar kuma su sake shiga wani abu wanda yake kusa da kidnapping ɗin. Ina ji musu tsoro kar ku shiga Izala kuma. Kar 'yan Izala su ɗauke su mai da su ce za su yi musu wani abu. Su koma bayan suna 'yan fashi, 'yan kidnapping, ko za su zama 'yan Izala. Wato sun bar addini kenan gaba ɗaya, sun zama maƙiya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Abin da yasa ake ƙin Izala, ba ta itirafi, ba ta ganin darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To rashin ganin darajar Annabi Muhammadu nan in an faɗa ciki, abin da aka faɗa kuma ya fi ma wato kila fashi ɗin da ya fi fashi ɗin muni, don fashi zaluntar mutane ne. Amma ƙin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fita daga addini ne. Ku kiyaye kanku, kar ku yadda ku shiga Izala, kar ku yadda ku shiga Izala, kar ku yadda ku riƙa fashi da makami, kar ku yadda ku yi kidnapping. Duk wannan miyagun abubuwa ne. Ku nemi mutanen da ba wannan suke su haɗa kai da su. Kar ku yarda wanda suka sace muku shanu su dawo su sace ku, su je su ɓata muku hali, su ɓata muku tunani, su koya muku fashi, su koya muku bindiga, su koya muku kashe mutane, su koya muku miyagun halaye. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye dangin mu Fulani, Allah ya kiyaye jama'an musulmi.
Gaba ɗaya, Allah ya kiyaye mana jama'an musulmai gaba ɗaya. Kuma zan nanata, kar ku fito cikin waɗannan abubuwan ku fara Izala. Kun fara Izala shi kenan, kun yi rawan baɗin gwamnati. Kun fara cikin abin da ya wannan muni. Da kuna cikin tabo, kun fita kun fara cikin kashi kenan. Allah kiyaye. Ina muku faɗa, yan Fulani, kar ku shiga Izala, ba halin ku ba ne Izala. Shi Fulani duk yadda kai ba za ka raba shi da Annabi Muhammadu. Duk yadda kai. Miskini sai ga baya sallah, bai san me addini ba, amma tun da ya gada shi musulmi ne. Annabi yo, annabi yo, aka ji annabi yo, annabi yo, annabi yo, shi ba za ka raba shi da Annabi Muhammadu ba. To in kun fita daga cikin wannan fashi da makami, kun fada Izala, to kun fada wa cikin abin da ya fi fashi da makami din. Don fashi da makami zamba ne, zalunci ne, amma kin annabi kafirci ne. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu.
To yanzu Alhaji, misali, ka komai na neman bayani. Tunda daga cikin gari zan zo,